Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talbijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga rahotannin da muke tafa da su. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan za su yi sulhu tsakaninsa da Joe Biden, amma duk da haka za a ci gaba da kai farmaki Rafa. Janar Muhammad Debi ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Chadi. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da yin garan bawul a dokar hukumar fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi. Jihohin Arewacin Najeriya sun fara ɗaukan matakai don kaucewa ambaliyar ruwa a daminar bana. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin kamar yadda BBC Hausa suka rawaito.
Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan kawo ƙarshen bambance-bambancen da ke tsakaninsa da Joe Biden. To amma duk da haka ya sha alwashin ci gaba da kai farmaki Rafa.
Mr. Netanyahu said that the two nations had overcome.
Wakilin BBC ce Mr. Netanyahu ya ce ƙasashen biyu sun sha warware rashin fahimtar da suka samu a baya, a don haka yana fatan za su sake yin hakan. Prime Minister na Isra'ila na magana ne da kafar yada labaran Amurka bayan da shugaba Joe Biden ya tabbatar da cewa Amurka ta daina samar da makamai ga Isra'ila muddin sojojin ƙasar suka kai wa Hamas hari a Rafa. Mr. Netanyahu ya ce dole Isra'ila ta yi galaba akan Hamas a Rafa. Ya kara da cewa idan ana so a dawo da zaman lafiya a Gaza, to akwai buƙatar a kafa gwamnatin farar hula tare da sanya hannun Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ko kuma wasu ƙasashe. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sallami shugaban masu gadin da ke da alhakin tsaron lafiyarsa bayan zargin kitsa kashe shi da aka yi. An kuma kama colonels biyu da ke aiki da Sahiru a farkon makon nan saboda alaka da Rasha. A ranar Talata ne hukumar tsaron Ukraine ta ce ana zargin wasu masu gadi biyu da kaiwa jami'an leƙen asirin Rasha bayanan sirri. Hukumar ta kuma yi zargin cewa an bawa ɗaya daga cikin su makamin roka da jirgi mara matuki don ƙaddamar da hare-hare. Ba faɗi dalilin cire Sahirud daga mukaminsa ba, sannan kuma har kawo yanzu ba a sanar da wanda zai maye gurbinsa ba. Gwamnatin Brazil ta sanar da cewa za ta saki dala biliyan 10 domin taimakawa ƙoƙarin da ake na ceto mutane da kuma a sake gina jihar Rio Grande do Sul wadda ambaliyar ruwa ta lalata. Akalla kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutum 107 yayin da wasu fiye da 130 kuma suka ɓace. Bayanai sun ce rabin babban birnin jihar da kewaye duk na cikin ruwa. Wata a mazauniyar birnin ta bayyana cewa
We haven't had water for 4 days, and I think at least
Ta ce mun kasance ba mu da ruwan sha tsawon kwanaki 4, kuma ina ganin kashi 80 ko 85 cikin 100 na al'ummar wannan birni ba su da su ma ruwan tsawon lokaci. Shugaba Luis Inacio Lula da Silva ya ce kuɗin da gwamnatin ƙasar za ta bayar za su taimaka wajen ceto rayuka da kuma ciyar da dubban mutane waɗanda suka rasa muhallansu saboda ambaliyar ruwan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yajin aikin gama gari da ake a kan tsuke bakin aljihu da gwamnatin Argentina ta yi ya shafi wasu harkokin ƙasar da dama, inda a makarantu da bankuna da kuma mafi yawancin shaguna suka kasance a rufe. Kazalika an dakatar da harkokin zirga-zirgar jiragen ƙasa, inda motocin bas kalilan ne ke aiki a faɗin ƙasar. Ɗaya daga cikin shugabannin kwadago a ƙasar ya ce yajin aikin jan hankali daga shugaba wato Javier Milei. An buƙace shi da ya sake duba wasu abubuwan da aka soke ko kuma aka janye musu tallafi, musamman waɗanda suka shafi rayuwar yau da kullum. Mr. Milei ya fara ɗaukar matakan tsuke bakin aljihun gwamnatin ne tun bayan da ya hau mulki a watan Disambar bara. Yana mai cewa matakin hakan ya zama wajibi saboda a shawo kan matsalar hauhawar farashin kayayyakin da ake fama da ita a ƙasar. Wato jami'an hukumar zaɓe a Chadi sun sanar da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Muhammad Debi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Litinin. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce Janar Debi ya samu kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Tuni babban abokin takararsa Prime Minister Success Masra ya ce shi ne ya samu nasara jim kaɗan kafin a sanar da sakamakon. Jam'iyyarsa ta yi ƙorafin cewa an yi wa magoya bayan ta barazana. A shekarar 2021 ne aka ayyana Janar Debi a matsayin shugaban mulkin sojin ƙasar bayan da aka kashe mahaifinsa a yayin fada da 'yan tawaye. A wani yunkuri na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da yin garan bawul a dokar hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar.
Ganin yadda kasuwanci da amfani da miyagun ƙwayoyi ke kawo barna da ɓacin suna wa ƙasan, majalisa ta amince da a cewa duk wanda aka kama yana shigo da ƙwaya, in an kai shi kotu, hukuncinsa kisa.
To yayin da damunar bana ta fara kankama a wasu jihohin Najeriya, tuni wasu jihohin arewacin ƙasar suka fara ɗaukar matakai don kaucewa ibtila'in ambaliyar ruwa.
Suna nan muna ƙoƙari duk wannan manyan barkiyar da aka samu a je a rinka rirrife wannan hanya. Girma gwamna kuma ya kira ƙwararru domin su fito da taswira ta ya za a yi a yi maganin wannan ambaliya ta dindindin.
Ƙarshen rahotannin kenan. Ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Mun gode.